Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sace ta zame jikinta ta fita daga ɗakin ba tare da sun sani ba. Kai tsaye ɓangaren Al'amin ta tafi. Tana buƙatar ta yi magana da shi. Tana buƙatar kuma ta yi magana da shi a yanzun nan. Don zuciyarta ba za ta iya jiran later ba. Ta tura ƙofar part ɗin ta shiga, sai kuma ta tsaya tana kallon last ƙofa, ƙofar ɗakinsa. Ta karanta rubutun jikin ƙofar, "Stay out. What is inside is none of your business." Ta riga ta san dokokin Al'amin kuma ba ta son ɓata masa rai, musamman ma a yanzu. Tana iya jiyo kiɗa yana tashi daga ɗakin Bassam amma babu motsi daga ɗakin Al'amin. Ta ɗauko wayarta ta fara kiran number ɗinsa, tana ringing amma babu response. Don duk rashin son hayaniyarsa ba ya ƙin ɗaukar wayarta. Sau da yawa in ana neman sa ya ƙi ɗaukan waya, ita ake sakawa ta kira shi a waya. Amma yau shiru. Ta ci gaba da gwadawa, kiɗan ɗakin Bassam ya ɗauke, sai kuma ya buɗe ƙofa ya fito. A shirye tsaf cikin shadda ruwan zuma wadda ta ƙara haskaka fatarsa. Waya a hannun shi, earpiece a maƙale a kunnensa. Daga alama bai gaji da jin kiɗan ba. Murmushin fuskarsa ya faɗaɗa da ya ganta a gurin, ya saka hannu ɗaya ya kare bakinsa. Ya saka hannu ɗaya ya kare bakinsa alamar raɗa, ya ce yana kallon ɗakin Al'amin, bacci yake yi. Ta yi murmushi ita ma don ta fahimci ya san gurin wanda ta zo. Ta ce, neman sa nake yi, ina so na yi magana da shi. Don Allah Yaya Bassam, ka kira min shi. Ya zaro ido waje, wa? Ni? In kin gan ni a lahira kai ni aka yi, kun fi kusa. Ki kira wayarsa mana. Ta langwaɓe kai, ni ko na kira ba ɗauka zai yi ba. Ya yi gaba kamar zai wuce ta, sai kuma ya tsaya ya ce, shawara, ki jira shi a nan. Daddy ya ce mu fita da wuri fada kafin baƙi su fara zuwa. Ni yanzun can za ni, shi ma na san yanzu shirin tafiya yake yi. Nan ita ce kaɗai hanyar fita daga gurin nan, so idan za ki tsaya a nan sai ki jira ki gan shi. Ya fita yana gyara zaman hular shi. Ta bi bayansa da kallo, ta san har da ba'a ma abin da ya gaya mata. In ta zauna jira ba ta san ranar fitowarsa ba ko kuma maybe ma ya riga ya fita ba ta sani ba. Amma dai tana buƙatar magana da shi a fili ta ce, "Okay, zan jira." Ta samu ɗan side table ɗin da yake corridor ta jingina a jikinsa, ta ɗauko wayarta ta fara playing game. Tana jiransa. Bata jima ba ta ji an buɗe ƙofar. Bata jima ba ta ji an buɗe ƙofar shigowa gurin, ta ɗago kai. Half expecting to see Bassam, amma sai ta ga gwarzon nata. Wato ma baya ciki, har ya fita ita tana nan tana jiran gawan shanu. Sai dai yanayinsa ya nuna mata ba gurin taron ya fita ba. Jallabiya ce a jikinsa, gefen fuskarsa da kunnensa na hagu ya yi alamar zanen kafet, gurin ya yi ja. Idanunsa a kumbure kamar wanda ya tashi daga baccin da bai ishe shi ba. Suka tsaya suna kallon juna, sannan cikin mamaki ya ce, "Kausar, me kike yi a nan?" Ta ƙirƙiro murmushi, "Kai nake jira ya Amin, magana nake so mu yi." Ya ƙaraso kusa da ita yana kallon agogon hannunsa. Shi gaskiya ba zai iya jiranta ba. "Kin ga Daddy ya ce mu fita da wuri, ga shi na makara ko shiryawa ban yi ba. Bacci ne ya ɗauke ni a masallaci sai yanzu na tashi. Ki bari in na dawo ma yi magana." Ya yi gaba ya bar ta. Ta ga alamar da gaske tafiyar zai yi, sai ta ce masa direct, "Da gaske ne ka ce za ka auri wannan yarinyar Humaira?" Cak ya tsaya. Sai da ya yi 3 seconds sannan ya juyo. Maimakon ta ga mamaki ko ɓacin rai a fuskarsa, sai ta ga wani kwantaccen murmushi. Duk da ya yi ƙoƙarin ƙin yin murmushin nasa ta hanyar haɗe girarsa, amma murmushin yana nan a kan lips ɗinsa. Ya ce, "A ina kika ji wannan maganar?" Ta ce, "Yarinyar ce take bin mutane tana faɗa musu wai ka ce kana son ka aure ta. Amma ita ta ce maka ba za ta aure ka ba saboda ba ta son ka." Ya gyara tsayuwarsa yana ƙara tsare ta da ido. Hakan ya sa ta zama uncomfortable. Ta ce, "Na san ƙarya take yi. Duk mun san ƙarya take yi, kawai dama so nake in gaya maka saboda ka san me take faɗa a kanka.
Ka ɗauki mataki a kanta. Kar ta je ta haɗa ka da Mami. Ya saki ransa ya ce, "Na gode ƙanwata. Na gode da gaya min da kika yi." Har ya buɗe ƙofa zai shiga ɗaki ta yanda tana iya jiyo ƙamshin da yake fitowa daga ɗakin sai ya jiyo. Har yanzu da murmushi a fuskarsa ya ce, "Kin san wani abu? Bara in saka ki wani aiki, ina so ki taya ni saka ido a kanta. Ki karanci duk wani motsinta. Ki lura da mutanen da take harka da su da maganganun da take. Za ki iya aikata min wannan?" Ta yi murmushi tana jin daɗi a ranta ta ce, "Zan iya mana, zan iya yin ko ma meye a kanka." Ya ce, "Thanks," sannan ya shige ɗakinsa. Har Al'amin ya gama wanka ya shirya bai daina murmushi ba, kawai haka nan ya ji wani nishaɗi a ransa. Humaira bai taɓa ganin doluwar yarinya irin Humaira ba. Tuntuni ya riga ya san me ya faru, tambayarsa za a yi ina ta je jiya, shi ne ita kuma za ta gaya musu komai har zancen auren da ya mata. Ba ta san ƙarya ba, ba ta san ɓoye-ɓoye ba. Ya san Humaira ta kunna masa wuta a gidan gaba ɗaya. Don ya san kafin a gama wannan bikin gabaki ɗaya family sai an san da wannan maganar. Yanzu rigima za ta fara. Sannan kuma ya shirya karɓar ta. Iyayensa ne kaɗai ba zai saɓawa ba, su ma kuma zai yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin sun fahimce shi, sun fahimci niyyarsa. Yanzun ne zai fara facing challenges ɗinsa. Challenge na farko shi ne ya karkato da hankalin Humaira zuwa kansa. Sannan kuma ta so shi, kuma ya yi alƙawarin zai yi amfani da duk baiwar da Allah ya yi masa. Kyau, kalamai masu daɗi, kulawa, kuɗi, don ya ga ya karkato da hankalinta zuwa gare shi. Ya tabbatar ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba saboda ya yarda da kansa. Ya tabbatar babu wata hot-blooded budurwa da za ta iya resisting charm ɗinsa. Ya tuno da Kausar. Shi bai taɓa cewa yana son ta ba. Wata magana da ta danganci soyayya ko aure ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Ita kaɗai take abinta sai waɗanda suke goya mata baya. Tsaf ya shirya cikin shiga ta alfarma, cikin shigar sarauta wadda ta fito da shi a yarimansa sak. Kawai sai ya samu kansa da kallon kansa a madubi, yana ƙara gyara wuyan rigarsa da adjusting ɗin hularsa. Wani ɓari na zuciyarsa yana ayyana masa gwara ya gyara sosai in case ko za su haɗu da Humaira a hanyarsa ta fita. Sai kuma ya ji haushin kansa da kansa. Wai yau shi Al'amin ne yake dressing up for a girl, abin da bai taɓa yi ba. Yana fita falo 'yan uwa suka kewaye shi har da masu yi masa gudu. Har da masu yi masa guɗa kamar shi ne angon. 'Yan mata aka yi ta zuwa ana ɗaukar hoto da shi. Shi kuwa sai murmushi yake musu. Amma ji yake kamar ya rufe su da duka. Dan dai akwai iyayensa a gurin ne da su kansu ba za su kusanto inda yake ba. Haka yana ji yana gani Mami ta saka shi ya yi ta zagaye manyan matan da suke gidan yana gaishe su. Kowa ya gan shi sai ya ce masha Allah. Al'amin, haka ka yi girma? Lallai mun kusa dawowa wani bikin. A haka suka haɗu da Anty Aisha, yana kallon ta ya san ta san me ya faru jiya. Ya gaishe ta, ta amsa masa da sakakkiyar fuska sannan ta ce, "In an gama taro ina son magana da kai." Ya shafa kansa ya ce, "To Anty Aisha, ni ma da akwai maganar da nake so mu yi dama." An yi ɗaurin aure lafiya an gama lafiya. Daddy ya ba wa Uncle Amir waliccin Basma, duk kuwa da cewa Uncle Abbas ma yana gurin. Amir kam baki har kunne tunda shi yanzu yana both side ɗin dangin ango da kuma dangin amarya. Wannan auren ji yake kamar don shi aka yi shi. Al'amin kam bai samu kansa ba har sai da kusan duk baƙi maza suka gama tafiya. Dan Daddy sakar masa komai ya yi. Dan ya ce ya kamata ya fara shiga cikin mutane ya koyi mu'amala da su. A gajiye ya shigo motarsa ya dawo gida. Sai da ya zo ƙofar gida sannan ya gode wa Allah da ya kasance a cikin gida gurin Ummi za a ɗauki amarya. Don haka duk matan da suke nan sun tattara sun koma can. Don yadda ya gaji ɗin nan ba ya son ya kuma encounter irin ta ɗazu. Ya lallaɓa ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofa ya rage kayan jikinsa sannan ya kwanta. Ya ɗan taɓa bacci kaɗan sannan ya farka. Wannan karon ma da mafarkin Humaira kawai. Sai ya ji ita yake son gani. At least ko shiririta ta ɗan yi masa ya yi dariya. Amma a cikin taron nan ta yaya zai ganta? Yanzu ya san suna can suna ta shirye-shiryen tafiya Kano kai amarya. Don ya ji an ce angon takanas ya yo hayar jirgi just for ƙawayen amarya da abokanansa. Yana so ya yi tunanin Humaira a cikin jirgi cike da 'yan mata da samari. Sai kuma wata idea ta faɗo masa, ya yi murmushi ya zaro wayarsa yana neman namba ɗinta da ya taɓa karɓa a gurin Basma rannan da yana neman ta za su yi lesson.
Ya samu number ɗin ya yi dialing. Humaira sam ba ta yi enjoying ranar yau ba. Tunda ta dawo daga ɗakin Basma sai ta ji ta kasa komawa can, saboda tana jin kamar 'yan matan ɗakin ba su karɓe ta ba. Don haka ta yi kwanciyarta a ɗakin da suka kwana, ta ɗauko wayarta tana ta kallon pictures ɗin da suka yi a event ɗin bikin. A haka Aisha ta shigo ta same ta, har Aishan ta yi wanka ta shirya. Humaira tana kwance sannan ta tambaye ta, ba za ki koma gurin Basma ba? Kika sani ko tana neman ki, ki taimaka mata da wani abu? Humaira ta ce, na je ai ɗazu, na ga da akwai mutane da yawa a gurinta. Ba na jin tana buƙatar komai daga gare ni. Aisha ta taɓe baki kawai, ta san dama ba lallai ba ne Humaira ta ji daɗin zama a cikin ƙawayen Basma, saboda ba class ɗinsu ɗaya ba. Ta ma yi ƙoƙari. Aisha tana fita Humaira ta ja bargo ta kama bacci abinta. Har aka gama ɗaurin aure barci take yi, sai kawai ƙarar wayarta ta ji. Ta farka da ƙyar ta ɗauki wayar, half expecting to see sunan Basma, amma sai ta ga wata number. Ta ɗauka tana tunanin ko Basma ce ta kira ta da wata number. Ta ce, "Hello." Ya ce, "Ba dai bacci kike yi ba?" Duk da ba su taɓa waya ba amma ta yi recognizing that deep gentle voice. Ta miƙe zaune ta ce, "Na tashi ai." Ya ce, "Dama tun da kike magana kin tashi mana. Ana can ana shirin tafiya kai amarya ke kina bacci. Kar su tafi su bar ki fa." Ta kalli wall clock ta ce, "Ban san lokacin tafiya ya yi ba, yanzu zan fita. Dama na riga na shirya." Ya ce, "Gwara ki yi sauri kuwa, don na ji an ce ku ƙawayen amarya jirgin ku daban da ku da abokanan ango tare za ku tafi." Ta yi shiru amma duk mood ɗinta ya canza, ya ci gaba, "Maybe ma wani event ɗin abokan ango suka shirya muku daga ku sai su. Dan na san halin abokan ango, in ana biki ba sa son rabuwa da ƙawayen amarya, musamman kyawawan ƙawayen amarya. Ba lallai ne ma Kano za ku tafi ba direct." A hankali ta ce, "Tare da kai za a je?" Ya ce, "Wa? Ni da ba abokin ango ba, ina ni ina shiga cikinku. Ai naku special ne." Ta ce, "To ni na fasa zuwa in dai haka ne." Ya ce, "Ah haba, in kika yi haka ai baki kyauta wa Basma ba. A ce duk yadda kuke da ita baki je kin ga ɗakinta ba, ai kin san ba za ta ji daɗi ba. Gaskiya ya kamata ki je." Ta sake yin shiru tana tunanin abin yi, ba ta son ɓata wa Basma. Ya ce, "Anyway, dama na kira ki ne saboda in ba ki head ups. Na san baki taɓa shiga jirgi ba, kuma mostly duk wanda bai taɓa shiga ba ranar farko in ya fara shiga da akwai wani ciwo da yake kama mutum a cikin jirgin, to gwara ki shirya." Ta zaro ido ta ce, "Ciwo kuma? Wane irin ciwo?" Ya ce, "Mostly amai. Wasu amai da gudawa, wasu kuma saboda tsoro ba sa sanin sanda za su fita a guje. Sai an rirriƙe su tukunna har sai an sauka." Take Humaira ta yanke shawara, "Ni dai ba zan je ba, Ya Amin." Ya ce, "To ba za ki ga ɗakin Basma ba kenan?" Ta ce, "Na je daga baya, ba a jirgi ba." Amma ya ce, "Ok, shi kenan, sai mun dawo." Ta ce, "Au, za ka je ne?" Ya ce, "I, zan je mana. A matsayina na yayan amarya dole zan je in saka mata albarka a ɗakinta. Amma ni a mota zan tafi, ni kaɗai, ko za ki bi ni mu tafi tare?" Ta ce, "Kai kaɗai za ka tafi?" Ya ce, "I, amma in ba kya son tafiya da ni ni kaɗai sai in kira abokaina mu tafi tare da su. Da ni da ke da su." Da sauri ta ce, "No, zan bi ka ɗin mu kaɗai." Kawai ya ce, "Ok, in kin shirya ki same ni a waje. In muka tafi tun yanzu kin ga kafin su gama abin da suke yi su taso har mun yi nisa mu. In ma za su riga mu zuwa da few minutes ne." Sai da ya kashe wayarsa ne ya samu damar yin dariyar da yake ta riƙewa. Ya tsaya yana kallon wayar hannunsa sannan ya ce, "Foolish girl." Ya miƙe ya shige toilet. Da sauri Humaira ta tashi ta yi refreshing sannan ta ɗauko handbag ɗinta tare da 'yar ƙaramar jakar da ta zuba kayanta set ɗaya. Tunda ta san kwana za a yi, ta fito. A parking space ta tsaya tana kallon jerin motocin da suke gurin, kowacce tana cewa da 'yar uwarta ban guri saboda kyau. Ba ta san wacce ya Amin yake da niyyar shiga yau ba, don haka ta tsaya kawai a gefe ta ɗauko wayarta tana dannawa. Jikinta ne ya bata ana kallonta, ta ɗago kanta suka haɗa ido da Bassam. Yana tsaye a jikin ɗaya daga cikin motocin gurin. Ya saka hannayensa duk biyun a cikin aljihun wandonsa. Idonsa direct a kanta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta, sam bata ji daɗin irin kallon da Bassam yake yi mata kwana biyun nan ba. Kallo ne mai cike da zargi da tuhuma. Kallo ne irin wanda ake yi wa criminals, ita kuma a iyakacin saninta bata san ta yi masa wani laifi ba. Ta ɗan jima a haka sannan ta jiyo ƙanshin turaren Al'amin. Ta ɗago kanta suka haɗa ido, ya yi kyau, har ya gaji cikin ƙananun kayan da suka karɓi ƙaƙƙarfar jikinsa da farar fatarsa. Kansa babu hula sai cikakkiyar sumarsa da take ƙyalli tana reflecting hasken rana.
Ya sakar mata murmushin da ya sa ta yi saurin ɗauke kanta tare da nadamar amincewa da wannan tafiyar da ta yi. Amma babu yanda za ta yi, gwara ta bi shi ɗin akan ta yi facing irin abubuwan da ya lissafo mata. Kuma ta san Anty Aisha ba za ta bar ta ta bi ta ba, cewa za ta yi ta bi ƙawayen amarya. Ya ƙaraso ya tsaya ɗan nesa da ita kaɗan ya ce, "Kin yi kyau." Ba ta amsa masa ba saboda yadda ta ji maganarsa tana ratsa ta. Hannunta yana karkarwa har wayarta ta faɗi, a tare suka sunkuya ɗauka. Wannan ya sa suka yi gware, suka ɗago kowa yana sosa goshinsa, kuma babu wanda ya ɗauko wayar. Ya ce, "Wash, za ki fasa min kai da wannan ƙaton kan naki." Sai kunya ta kama ta, ya sake sunkuyowa ya ɗauko wayar ya miƙa mata. Ba tare da ya yarda hannunsu sun haɗu ba. Sannan ya ɗauki 'yar ƙaramar jakar da take ajiye a gabanta ya ce, "Taho mu tafi." Ya buɗe mata ƙofa ta shiga ya rufe ya saka mata jakarta a seat ɗin baya sannan ya zagaya ya shiga. Sai da motarsu ta bar harabar gurin sannan Bassam ya bar gurin shi ma. Fuskarsa kamar an yi masa mutuwa. Ba su yi nisa da Abuja ba Al'amin ya lura kamar bacci Humaira take ji, don haka ya yi mata adjusting kujerarta. Nan take kuwa ta lulluɓa da ƙaton mayafinta ta kama bacci abinta. Wannan ne ya ba shi damar falfala gudu abinsa kamar zai tashi sama. Ba ta farka ba sai da suka shigo Kaduna. Nan ya tsaya ya sai musu drinks da snacks sannan suka ci gaba da tafiya. Lemo kawai ta sha don kuwa da yunwar da take ji, don ko breakfast ba ta yi ba. Al'amin ya yi iyakacin ƙoƙarinsa amma ta ƙi sakin jikinta yadda ya kamata. Ya ce, "Kin faɗa min labarinki, kina so in ba ki nawa labarin?" Kai kawai ta gyaɗa masa ya ce, "Ba shi da wani yawa. Sunana Muhammad Al'amin, kuma kin san family na, an haife ni a Abuja. Na yi firamare a Abuja, na yi secondary a Abuja, daga nan na tafi UK na zauna a gurin uncle da aunty na. Na yi first and second degree ɗina a harkar engineering. Yanzu ina riƙe da matsayin MD na construction company ɗin babana." Shi kansa sai ya ji labarin nasa ya yi sulu da yawa. Ba ta ce komai ba. A ɓangaren halaye kuma ni mutum ne mai shiru-shiru, ba na son hayaniya. Wannan ya sa ba na son shiga mutane sosai. Na fi ƙaunar zama a keɓantaccen guri mara hayaniya. Ina son family na sosai. Sai friend, ba ni da friend da yawa. My best friend is Ayan, second born ɗin Aunty Hafsat, sai few others. Ya ɗan yi shiru yana jiran ta ce wani abu amma still shiru. Ya ce, "Sai ke kuma yanzu da nake so ki zama part of me." Shiru ya yi ajiyar zuciya ya ce, "At least ni abokinki ne." Ta jiyo ta ce, "No. Ai ba a friend da mace da namiji." Ya ce, "In ji wa?" Ta ce, "In ji ya Sayyadina." Ya ce, "Mace kamar mace." Ya ce, "Mace ƙawar mace, namiji abokin namiji." Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Ina son sa." Sai yanzu ta yi murmushi. Tun Al'amin yana ƙoƙarin jan Humaira da hira shi ma har ya haƙura ya rabu da ita. Sai la'asar suka iso Kano. Sai a lokacin ya ga ta saki fuskarta, wato haɗe ran duk dan suna hanya ne, yanzu kuma ta ga sun shigo cikin mutane. Shi ne ta dawo daidai. Nan take ta fara zancen ko 'yan bikin sun iso. Ya ɗauko wayarsa ya yi making fake phone call. "Ok, kuna hanya? To in kun ƙaraso ku yi mana magana please." Ya ajiye ya ce, "Kin ji har yanzu ba su ƙaraso ba. Dama na gaya miki ba lallai ne za su taho straight ba, bara in nema mana inda za mu yi sallah mu ci abinci kafin su ƙaraso." Ya kuma kiran waya, da alama da mace yake magana, sai da ya kashe ya ce, "Da akwai wata friend ɗina da muka yi secondary school tare. Tana aure a garin nan, na kira ta ta ce tana gida, bara mu je can mu yi sallah ko?" Kai kawai ta gyaɗa masa suka tafi. Unguwar Rijiyar Zaki suka je, suna tafiya matar tana musu kwatance ta waya har suka iso ƙofar gidan. Yana kallon yadda ta wani takure a gefen kujerar amma for the first time sai ya ji bai ji haushinta ba. Ya tuna labarin da ta bashi na wanda ya kai ta wani gida ya ajiye ta da niyyar ta zama sex slave ɗinsa, da kuma irin wahalar da ta sha a gidan. Matar ta buɗe gate ta fito, fuskar ta kamar gonar auduga ta ce, "Muhammad, yau kai ne a gidana ni Husna, amma dai ni kam na ciri tuta." Yana ta yi mata murmushi bai ce komai ba sai ta hango Humaira a gefensa. Nan take ta rabu da shi ta zagayo tana cewa, "La, tare da baƙuwa kuke ashe." Ta buɗe mata ƙofa ta fito tana cewa, "Masha Allah, very beautiful. Ai na yarda da kai mutumin nan. Na san zaɓinka ba zai zama na banza ba. Yau sai na ba da labarin Muhammad ya kawo min budurwarsa." Da sauri Humaira ta ce, "Ni ba budurwarsa ba ce fa." Gaba ɗaya suka yi dariya. Al'amin ya ce, "Kin ji ta faɗa miki da bakinta. Har yanzu ƙoƙari nake yi ko matsayin friend a bani amma an hana ni."
Ta ce wai ba a friend da mace da namiji. Shi ne na kawo ta gurinki tunda ke mace ce sai ki zama friend ɗinta. Husna ta ce, na kuwa gode, na karɓi wannan babbar kyautar. Nan ta kama hannun Humaira suka shige ciki. An ɗan jima kaɗan sai ga mai gidanta nan ya fito ya shiga da Al'amin shi ma. A nan suka zauna suka yi sallolin sannan suka ci tarin abincin da Husna ta yi ta lodo musu. Nan ma dai Humaira da ƙyar ta ci, gani take kamar Al'amin ya saka mata ido da yawa. Suna kammalawa ya ce ta tashi su tafi. Nan Husna ta ja ta gefe ta riƙe hannunta duk biyun ta ce, ban san ki ba, amma zan ba ki shawara, kar ki yarda Muhammad ya kuɓuce miki. Muhammad irin mazan da mata da yawa za su iya yin komai don su sami irinsa ne. Babu abin da mace take so a gurin namiji wanda Muhammad ba shi da shi. Kuma ni dai a gare ni zan iya cewa yana son ki. Dan ba mace ba ko namiji ba kula mutane yake yi ba. Ni ma yau na san darajar kun shigo gari tare. Ina neman inda zai kai ki ki yi sallah ne ya sa ya zo gidana. Amma da shi kaɗai ne ko da wasa ba zan saka ran zuwansa ba. Kar ki bar shi ya kuɓuce miki. Har suka tafi Humaira tana ta juya kalaman Husna a ranta. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa ba za ta karɓe shi ba. Ya yi mata yawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.